Fatan alkhairi ma'ata, kuma Allah ya ƙara sauƙaƙa aikinta. Shugabannin wannan makaranta mai albarka, an riga an yi bayani a kanku saboda alkhairan da kuke tanadarwa ko kuke ciyar da ko kuma neman ciyar da wannan gari gaba da kuma wannan al'umma. A principal na wannan makaranta, wanda shi wato vice principal yake wakilta, ranka daɗe, kai ma muna maka fatan alkhairi, kuma muna muku fatan ci gaba da ƙarin ɗaukaka a cikin al'amuran ku. ‘Ya'yan uwa masu albarka, ɗalibai ‘yan uwana maza da mata, na tabbatar da cewa insha Allah za ku ba mu ɗan aron kunnuwan ku kamar yadda kuka ba ɗazu. Ku saurari ‘yan mintuna kaɗan, muna fata Allah ya sa mintunan su zame mana sanadiyan samun rabo duniya da lahira. ‘Yan uwa masu albarka, abin da aka ce mai magana a kansa abu ne da Allah maɗaukin sarki da kansa ya ɗauki nauyin bayani a kansa, saboda haka abin babban. Soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah da kansa ya ɗauki nauyin bayanin su cikin Alƙur'ani. Don haka duk abin da zan faɗa ba zai zama ya isa ba, domin ban kai ba. Ubangijin da ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hakika shi ya ƙare wa manzan Allah sani da sanin darajar da ya yi masa. Mukan takaita ne kawai wajen abin da shi Allah ɗin ya yi bayani, ya ce manzansa shi ne wani. Mu sai mu takaita lokacin da muka ga shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne ɗabi'un da ko kuma karantarwarsa ta ce shi ne wani. To a nan ake buƙatar shi duk wanda yake ƙoƙarin raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nan yake tsaya, baya wuce gona da iri, yakan tsaya akan wannan hanya. Insha Allah za mu yi ƙoƙari a taƙaice, ni ba zan tsawaita ba gaskiya, saboda malaman ma sun karantar da ni cewa a takaita sosai, sun kuma takaita, Allah ya saka musu da alkhairi. Ya zama masu albarka, na farko ne, waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yana da kyau mu sani kuma mu tuna wa kanmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana a takaitacciyar kalma, ya ce Muhammadun Rasulullah, shi ke nan kawai. Ya ce Annabi Muhammad da kuke ji, wato manzona ne, ɗan aikena ne. Kun ji matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu kowa wani matsayi da za ka kai shi sama da wannan, domin matsayin da Allah ya kai shi na ƙarshe kenan, ya zama manzo kawai, Muhammadun Rasulullah. Duk wani matsayi da za ka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to bai kai wannan ba. An fahimta ko? Wannan kenan. Na biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato Allah madaukin sarki ya gaya mana cewa Allah ya ba wa kwakwalwarsa kariya, ma'ana shi ne wannan bawan da Allah ya halitta bayan ya ba shi annabta, to kuma sai Allah ya gaya mana cewa kwakwalwarsa lafiya kalau take, ma'ana Allah ya ba manzan Allah kariya wajen mai tunani da hankalinsa. Ina fata muna gane wannan. Shi yasa Allah madaukin sarki ke cewa wato shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai zamanto wato mahaukaci ba. Sannan kuma Allah madaukin sarki yake tabbatar mana da cewa Allah ya tsare zuciyarsa, ba ta faɗan san rai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya kirkiran san rai ya faɗa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. An gane ko? To kun ga wanda Allah ya yi qualifying na maganganunsa to this level, to kenan lallai ya zama wajibi ya zama abun koyi, tunda Kai dai yanzu kirikiri kana ka sani cewa galibin mutane sukan faɗi maganganu ne ko dai cikin jahilcinsu ko kuma cikin san ransu. To kaga ko shi manzo Allah, Allah ya tace masa wannan ɓangaren, babu shi a cikin zuciyarsa. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan wanda Allah madaukin sarki ya tsare wato mutuncinsa. Allah madaukin sarki bai taɓa bari a taɓa mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk wanda zai taɓa mutuncin manzon Allah, to hakika wannan mutumin ya ɗauko aikin da ba zai iya ƙarewa, ya ɗauko kuma fitinar da ba za ta bar shi ba sai ta ƙarar da shi. Manzon Allah ba a taɓa mutuncinsa sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake so mu gane shine, shi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shin ya wajaba kan musulmi ko bai wajaba ba? Kai ba musulmi ba, duk wanda yake dan adam dole ne ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? A takbir jama'a. Duk wanda yake dan adam ya samu kansa a matsayinsa na dan adam dole ne ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun kafin Allah ya turo manzon Allah a matsayin manzo, Allah madaukin sarki ya sa wannan soyayyar a cikin zukatan dukkanin al'umma a wannan lokaci. Duk da kasancewarsu suna bautar gumaka a garin Makka da waɗanda suke wata bautar ta daban, amma kuma duk da haka Allah ya cusa musu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun naɗa masa suna cewa shi Al-Amin. Da Allah ku faɗi suna Al-Amin, amintacce, amintacce wanda ba a shakku cikin ɗabi'unsa ko halayensa, babu wani abun tuhuma a cikin rayuwarsa. Wannan tun kafin Allah ya turo shi, Allah ya bashi wannan shaidar daga bakin waɗanda su ba musulmi ba. Ina fata muna gane wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka sun gwammace duk garin Makka da daɗinta mai don a baiwa, maimakon a kai amana ga wani ya riƙe, an gwammace a kawo shi manzan Allah ya riƙe, ko da ku amanar ba ta musulmi ba ce. A gane ko? Sai a ɗauko amana ta dukiya ce ta me, sai a kawo manzan Allah ya aji. Duk lokacin da kuma aka zo za a same ta kuma yadda aka bayar sallallahu alaihi wasallam. A takbir. Wannan shi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne musulmi kuma ya so manzan Allah musamman. Me yasa? Saboda Allah ne ya ce ka so shi. In dai kana son Allah, to za ka so abin da Allah ya ce a so. Na farko, Allah ya ce ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma Allah ya kawo cewa iyayenku, ‘ya'yanku, ‘yan uwanku, danginku, matanku, an gane ko? Matanku, danginku, abin da ya shafi wato dukiyarku, kasuwancinku, duka waɗannan abubuwa takwas Allah ya kirgo a cikin aya ta 24 cikin suratul Tauba. Ubangiji yake cewa in har waɗannan sun fi muku manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ku jira, ku jira masifar da za ta biyo baya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ashiratukum wa azwajukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Ku jira kawai, ku jira masifar da za ta biyo baya. Matuƙar ya zama cewa kun fifita iyayenku, son iyayenku, son ‘ya'yanku, son dukiyarku, son matanku, son kasuwancinku, son wato Wato gidajenku su ne suka fi muku son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jihadi, ma'ana da yada addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ku fita tare da manzon, to ku jira masifar da za ta biyo baya. Wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah baya shiryar da mutanen da suka zaɓi fasikanci. To ku duba laifin da Allah ya kai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka son manzon Allah wajibi ne, saboda Allah ne ya ce dole ka so shi. An gane na ɗaya jama'a? Son manzon Allah wajibi ne saboda me? Saboda Allah ne ya ce dole ne, dole mu so manzon Allah. Mun ji dai ko? Na biyu, za mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda son shi cikon imani ne, kai son shi tushe ne cikin tushe na imani. Hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam aslun min usulil iman, tushe ne cikin tushe na ne, tushe na imani. Daga zaran aka sami cikin zuciyarka babu soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to imanin ma gaba ɗaya za a samu bai zauna, babu shi, babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa ingantacce wanda Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi, yake cewa: la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayan ku ba zai taɓa zama ya cika ba. Kun yi magana ko? Imanin ɗayan ku ba zai zama ya cika ba sai ya zama ni ya fi so a cikin zuciyarsa sama da babansa da ‘ya'yansa, kai da duk wani adam a bayan ƙasa, kafin imanin ku ya cika. Wannan shi ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da zaka sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ma ya faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi, sai na Umar ya ce: ya Rasulullah, ina son ka sama da kowa sai raina kawai. Manzo Allah ya ce: har yanzu da saura ya Umar. Umar ya ce: har da raina ya Rasulullah, har kaina ina son ka sama da kaina. Sai manzo Allah ya ce: to yanzu ne imanin ka ya cika, yanzu ne. Al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, al'ana ya Umar. A takbir. To kun ji waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren cewa imani da shi, wato sansa, wato shine tushe na imani. Matuƙar mutum bai so manzon Allah ba, to imanin nashi ma ba zai amfana da shi. Allah ya sauka. Me yasa har yanzu za ka so manzon Allah? Saboda kana so na ne saboda lokacin da na ga halaka, za ka fada halaka, sai na ce kai, sai na janyo ka. To a lokacin babu wanda ya fi ni a cikin zuciyarka. Da ba mu yi wannan lokacin da na ga za ka halaka, za ka fada sharri, za ka fada cikin masifa, kawai sai na ƙwace ka, na samu na kuɓutar da kai. To a lokacin da ka ga wanda ka fi so iri. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne ya kuɓutar da mu daga wato sharrin da Allah ya tanadi na wutar jahannama. Allah ya sauka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam huwa sababun najat yawm al-qiyamah, shi ne sababin tsiran da ranar tashin alkiyama. Shi yasa wani mutum ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi manzo Allah akan ranar tashin kiyama yaushe ce, wani yanayi za a samu kai a ciki. Sai manzo Allah ya ce: bar wannan tambayar, me ka tanadar wa ranar tashin kiyama? Tunda dole sai ta zo, sai ka samu kanka a cikin ta, to me ka tanadar mata? Sai Annabi tsira da mu ai sai mutum, wannan mutum yake cewa: ya Rasulullah, ba abin da na tanadar maka sai son ka, ai sai son Allah da son manzansa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: lallai anta ma'a man ahabbta yawmal qiyamah, lallai kana tare da wanda kake so ranar tashin kiyama. Ashe lallai son manzo Allah yakan sa ka kuɓuta ranar tashin kiyama. An gane jama'a? Muna son manzo Allah saboda Allah ne ya umarni mu so shi. Jama'a, mu je ɗaya da Allah, mu Ɗaya daga can baya ba na ɗaya. Na biyu, muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda son shi shi ne tushe na imaninka ko kuma cikon imaninka, abin da zai ka imanin sa imanin ya cika. Na uku, muna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi ya zama sanadiyya ta yadda za mu tsira ranar tashin alkiyama. An gane jama'a? Wannan hadisin Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Shi wannan bawan Allah da yake cewa qala, ya ce qala la shay ya rasulullah. Dan manzo Allah ya tambaye shi sai ya ce la shay, ba abin da mutane ya rasulullah, illa anni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai kawai ni ina son Allah da manzonsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa anta ma'a man ahbabta, kai ɗin nan kana tare da wanda kake so. Wannan Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Ya yi ma masu albarka, a gurguje, ba lokaci. Lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana taimakawa wajen bayin su kuɓuta daga wuta a ranar tashin kiyama, bayin su kuɓuta daga wuta ranar tashin kiyama. To ba ma su kuɓuta ba, tun a nan duniya, wancan wanda na faɗa kenan. Abin da nake son ɗora shi ne, tun a nan duniya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam soyayyarsa takan sa wato ka so shi saboda yakan so maka, yakan so ka tsira daga sharri, ka tsira daga sharri. Allah ne ya faɗi wannan a cikin Qur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki yake gaya mana, yake cewa wato laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim, sallallahu alaihi wasallam. Farkon ayan kawai, hakika manzo na gashi nan ya zo, kuma manzon nan ba wanda ba ku sani ba ne, wanda kuka sani. Domin waɗanda ake magana da su a lokacin sun san waye manzon Allah, tun daga auren mahaifinsa da mahaifiyarsa sun san waye shi, don haka har haihuwarsa sun sani, sun san ɗabi'unsa, sun san halayensa. Dan haka Allah maɗauki sarki ke cewa lallai wanda kuka sani ne, ba wanda ba ku sani ba, shi din ne na zaba a zama manzo. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, duk abin da yake damun ku, ya zama muku matsala, ya zama zai cutar da ku, to manzon Allah yana cikin damuwa shi ma a wannan lokacin. An gane jama'a? Duk abin da zai cutar da ke, duk abin da malaman nan suke ta faɗa, gaba ɗaya maganganun sun fito daga bakin manzon Allah ne galibin, sallallahu alaihi wasallam. Yadda za ka tsira, yadda za ka tsira duniyar ka da lahirarka, yadda iyaye za su kaza, yadda za dukkan gaba ɗaya da suke ta faɗan nan daga baki mai ƙamshi mai daraja nawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito. Don haka Allah madaukin sarki ya tabbatar mana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake na takura, na cutarwa, abin da zai dame ku, to yana damun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum, kuma mai son ku ne da alkhairi, dukkan wani alkhairi, ba alkhairi da manzon Allah bai faɗa ba. Da nassin Alqur'ani mai girma cikin suratul Ali Imran, a suratul Ma'ida, Allah madaukin sarki ya tabbatar da cewa wato al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da cikar addinin musulunci, a nan yawon bakin manzon Allah ya tsaya wajen isar da sako, ma'ana babu kuku da bai faɗa ba. Duk wani alkhairi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗe shi. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kana bil mu'minina ra'ufan rahima. Musamman mu'minai, muna kiran dukkan wanda ba musulmi ba ya so manzon Allah kuma ya zama mu'mini. Hakika son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar muhimmanci. Jabir radiyallahu anhu ya ce, ya Rasulullah, lokaci na ina so in ajiye lokaci na raba kashi huɗu wajen yi maka salati ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maka salati, raba lokaci na kashi huɗu. Manzo Allah ya ce in ka ga wannan ya shi ke aka ba sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, To bari in ba da rabin lokacin. Ita ce wannan ganin daman ka ne, saboda a tabbatar maka da cewa sauran ayyukan rayuwar ka kuma ba a hana ka ba, amma kuma ana so a nuna maka da cewa duk inda za ka tafi, tafi tare da soyayyar manzo Allah a zuciyarka, ita kanta tafi da zuciyar. An gane ko? Tunda ai ba hannu za ka ɗauka ba, zuciya ce, ko ba da kuma? Don haka ya ce rabin lokaci na rasu ma zan baka. Ya ce in ka ga ma ba ni. Ya ce ya Rasulallah, zan bayar da dukkan lokacin. Ya ce to tabbas in ka bayar da dukkan lokacin, to kuma ka tsira daga tashin hankali na rayuwa, ka samu biyan bukatunka, ka tsira daga kaza. Ka manzo Allah ya rinka gaya masa haka man qala sallallahu alaihi wasallam. Ashe soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam takan sa mutum ya kuɓuta daga wahalhalu da damuwa da matsaloli a nan duniyar ma, tun kafin ya je lahira ya tsira daga azabar Allah. Allah ya bani iko. A gurguje jama'a, menene dalilan da cewa mu so manzon Allah ne? Ko kar haka kawai muke da Allah ne da kansa ya ce ka yi koyi da manzon Allah a cikin Alƙur'ani ne. An gane ko? Allah mai bisa cikin sun Ahzab, Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika kyawawan ɗabi'u da halaye da ya zama na ƙarshe wanda za ku koya, mafi girman ɗabi'u da halaye su ne halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana babu halin manzon Allah ko ɗabi'arsa guda ɗaya ta jefarwa, gaba ɗaya nuni, gaba ɗaya. Shi yasa ma da ya gaya mana da su shiganka gida ka shigo da karantarwa manzon Allah, sai ka samu tsaro daga aljanu, muna miyagun aljanu. Fita za ka yi, sai ka ga ka fita lafiya. Ka je kasuwa, ka ce ne, wato la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka samu wa huwa hayyu la yamutu bi yadihi khairu ala kulli shay'in qadir, kamar yadda ma ya fara irin ladan da za a samu dazu. To haka nan in ka je kasuwar kuma, ita ma akwai addu'a da za ka yi, in kai to ka san za ka zama mai samun alkhairin fitan har ka je ka dawo. Ka yaɗa sallama yana nan a cikin wato asalin alkhairan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Kawai ina cewa assalamu alaikum, ina da lada 10. Wa alaikum salam, ka gaya min ni ne sanadiyyar samun ladan ka, kai ma za ka samu lada 10. Ina da ladan kuma sa ka yi alkhairi. Man dalla ala khairin ka fa'ilihi, man sanna sunnatan wahidatan falahu ajruha wa ajru man amila bihi ila yawm al-qiyamah. Ko ba haka ba jama'a? Haka nan kuma man sanna sunnatan sayyi'a. Haka ne jama'a, lallai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani, aya ta 121 cikin suratul Ahzab, Allah ya ce ni abin koyin mu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu me ya rage mana? Sai mu san ɗabi'un manzon Allah, wanda shine kuma ake ta karantar da mu. A ciki akwai neman ilimi, akwai juriya wajen neman ilimi, domin mala'ika Jibril shi ne ya mata manzon Allah har sau uku yana sake shi. Mala'ika a matsayinsa na mala'ika, a halittarsa ta mala'ika, ya kama manzon Allah ya matse, ya matse shi. Manzon Allah ya ce sai da hatta balaga min niyyar juhud aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, sai da juba guda ya sake shi kafin ya ce masa wannan ikra, kamar yadda ɗaliba ta karanta. Allah ya saka mata da alkhairi. So kun ji ayoyi da aka karantar da manzon Allah, amma sai da aka matse shi, aka shaƙe shi irin shaƙe wanda ba mu taɓa ji an ce ga mala'ika da ya kama wani a nan duniya ya sake ba. So wannan ayoyin biyar kacal aka ce a karanta, manzon Allah ya karanta kuma aka karantar da shi, amma ga irin wahalar da ya sha. Don haka koyaushe ana magana, kamar yadda malam ya riga ya faɗi ɓangaren magana, ba sai na faɗa ba. Wato muna son, wato dalilin da ya sa muka ce a so manzon Allah, saboda wato sunnar sannan ita ce kariya ga bawa, ita ce kariyar addininka, ita ce kariyar duniyarka, ita ce kariyar lafiyarka, ita ce dalilin tsiranka, kuma rashin bin sunnar da ita ce halakarka a nan duniya da lahira kuma.
Malaman nan sun faɗa, Allah ya saka musu da alkhairi. Don haka Allah madaukin sarki ya kawo mana wancan ayar, wani ayar aba ko abna'ukum, ko kuma wata ayar wani kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ka gaya musu ya gama Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yawan al'umma cikin su Ali Imran aya ta 30, aya ta 31, Allah madaukin sarki ke cewa ka gaya musu ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai so na, in dai son Allah suke kuma suna neman yardar Allah, Allah ya karɓe su ya so su, to fattabi'uni, ku bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wanda ka watsar, in dai ka riƙe manzon Allah za ka tsira. Duk wanda ka watsar, ka watsar da kowa, in dai ka riƙe manzon Allah to ka yi mai jama'a, ka tsira duniyar ka da lahiyar. Manzon Allah ya ishe ka sallallahu alaihi wasallam. Don haka ya yi wa masu albarka, bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alama ce ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukar mutane ba za su bi sunnan manzon Allah ba, to hakika sun samu halaka kuma a rayuwarsu. Kar ka ga kamar wato idan baka so manzon Allah ba, idan baka bi manzon Allah ba, to za ka bi wani sa, in ka bi wani sa kuma halaka za ka yi, kowane ne kuma shi. Saboda manzon Allah shine Allah madaukin sarki, shi kadai Allah ya baiwa maganarsa ta zama cewa ita Allah ya yarda da ita ta farkonta da ta ƙarshe. Sai ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kaga an samu wannan mai zace yarda daga Allah madaukin sarki. Don haka bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana nan a matsayin wajibi, ya ƴan uwa masu albarka, kuma wannan ita take nuna soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Talha al-Ansari wani sahabin manzon Allah ne, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa nahri duna nahri ya Rasulullah. Duk inda wato ya zama cewa wato kasa kafa ko wuyan da yake wajen, ina na a wurin ya Rasulullah. Ma'ana duk birnin duk wahala ina tare da kai ya Rasulullah. Sannan Abubakar, a lokacin da aka yi wani yaƙi, Abubakar Siddiq, wato asalin Abubakar Siddiq jini yana zuba, yana zuba a fuskarsa, yana sharewa, yana sharewa, yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wannan shine wanda ayoyi suka sauka daga Allah madaukakin sarki suka ce mu so shi. Jini na zuba, maimakon ya gudu, amma ya tsaya ga tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, komai ma ya faru da shi, jini yana zuba a cikin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan soyayya kaɗan daga cikin soyayyar da sahabbai suke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma mutanen Madina fa, wata rana an dawo wani yaƙi, an dawo da ganima, dukiya mai yawa. Da aka zo kawai shikenan sai mutanen Madina da suka taimaka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fita tare da shi, aka je aka samo wannan dukiyar. Sai suka kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Taraba wa wasu wanda ba su ba, ma'ana yana Taraba wa waɗanda mu'allafatu qulubuhum ma ke cewa, ma'ana waɗanda ake ce ake so zuciyarsu a samar musu da nutsuwa saboda musuluncin su ya samu ƙarfi. Sai manzo Allah ya Taraba dukiyar waɗannan mutane. A nan mutanen Ansar sai suka ji haushi, ba su ji daɗi ba. Ya Rasulullah, da mu aka fita, mu aka je aka samu wannan dukiyar da mu, amma kuma yau yanzu an raba, waɗancan aka fi baiwa ya Rasu. Manzo Allah ya ce kai ya ku zo mana. Manzo Allah bai fushi da su ba. Ku ji, ba yanzu ne da kawai za ka ɗalibin ka ya abin nan sai ka hau kanshi da faɗa kana ta abin nan kai, a'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. To kawai shi kenan karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine sai manzo Allah ya kira su. Da ya kira su sai ya ce yanzu bai ku me kuke gani, me za ku fi zaɓa a cikin abu biyan? Yanzu dukiya, yanzu ba ka ganin cewa mutane su tafi da dukiya, su tafi da duniya, ko ku tafi da manzon Allah gidajenku, bai kuma muku alkhairi ba? Sai suka ce ya Rasulullah, tabbas mun zaɓe ka, mun zaɓe ka, mun zaɓe ka ya Rasulullah. Daga nan Suka samu sauƙi a cikin zuciyarsu a kashi cewa samun manzon Allah ya fi musu abin da za su samu na duniya. Ina fata mun gane. To a ƙarshe su ma tabi'ai sun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga alama shi Imam Malik da muke dogaro da galibi muke dogaro ba ko ba haka ba jama'a? Imam Malik radiyallahu anhu. To shi wannan Imam Malik a garin Madina, kuma manzo Allah ya rayu a garin Madina ne ko ba ya yi hijira daga Makka ya koma Madina ba? Ko da aka yi fatu Makka ma bai ci gaba da zama a garin Makka. Madina dai ita ce garinsa sallallahu alaihi wasallam. Don haka wato cikin yadda tabi'ai suka fahimci soyayyar manzo Allah, abun koyin ma'anan shine Imam Malik. Imam Malik ya kasance a garin Makka, a garin Madina baya hawa abin hawa, ya ce saboda kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina. Baya hawa abin hawa, moto ne, jakiya, a duk inda zai je yakan yi ƙoƙari ya tafi da kafarsa. Ina fata mun gani. Bai yadda ba. Sannan baya yadda yana karantar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yanke farcensa, yana yanke farce. Haka muka karanta daga Imam Malik radiyallahu anhu. Nace radiyallahu anhu ko? To wannan tarihi ne cikin tabi'ai wanda kuma abun koyi ne da dukkanin duniyar musulunci. Yana ɗaya daga cikin waɗannan wato masu wannan da mazhabobin nan guda abin nan guda huɗu, Imam Malik. A taƙaice, ya yi uwa masu albarka, na ja lokacin mu, ya haƙuri, amma saboda soyayyarwa ta fi mana komai da komai. Me yasa na ce ta fi mana komai da komai? Saboda da soyayyarsa ne muke bin sunnan sanda take raya mu, take shayar da mu, take ba mu duk wani alkhairi, sunnar da take mana albishir ranar tashin kiyama me za mu samu. Don haka soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta mana dukkan gata. Mu yi wa soyayyar manzon Allah gata ta hanyar bincikar mecece sunnar sambi. Allah ya ba mu iko. Waɗannan yara Allah musu albarka, Allah ya sa karatun su albarka, Allah ya sa su yi rayuwa kyakkyawa, kada Allah ya sa iyaye su yi nadama. Wannan makaranta, ranka daɗe, muna ƙara wa principal fatan alkhairi. Wannan makaranta muna fata Allah ya ƙara bunƙasa ta, ya ƙara tabbatar da ita, Allah ya gina ta. Dukkanin masu ƙoƙarin gina addinin musulunci muna fata Allah ya musu jagora, Allah ya musu jagoranci. Dukkan masu ƙoƙarin ƙasƙantar da musulunci mu, Allah ya ƙasƙantar da su. Allah ya kare mu, ya kare mana. Hakika mun yarda, mun gane cewa lallai Allah yana iya ciyar da addininsa gaba, ko da kuwa da wanda ya ga damar cin bayansa. Hakika ana ƙoƙari, mun yaba wannan ƙoƙari kuma muna masa fatan alkhairi. Da ku gaba ɗaya Allah ya taimake ku, ya sa muku albarka. Da waɗannan makaranta da sauran dukkanin makarantu muna musu fatan alkhairi. Allah ya ɗage mana dukkanin fitintunu da suke fuskantar mu, Allah ya sa mu dace. Wannan na riga na tsaya a nan, amma dan Allah kamar yadda Amir zai zo ya yi bayani mai yawa. ‘Yan uwa masu albarka, kuna ta enrolling na yaranku a wannan program na Agile, ƙungiya da ta fito daga ƙasar Turai domin ta tallafawa ‘ya'ya mata musamman. Ko da ka ga maza a ciki, to kawai dodori ne, target ɗin su ne ‘ya'ya mata. ‘Ya'ya mata, da Allah matan nan da ke waje, da Allah ɗaliban da su yi su ji tsoron Allah. Za mu gaya muku abin da zai taimake ku. Kai wancan, eh, Allah ko ƙungiyar nan tana enrolling na ‘ya'ya mata ne, amma ya za ta samu karbuwa? Shine ta gina muku makarantu, ta gyara muku facilities naku, ku tabbatar ita mai taimako ce. Mun yarda kuma muna musu godiya akan haka. Allah ya sa mu dace da alkhairin da ke cikin taimakonsu, sharrinsu kuma Allah ya kare mu.
Domin akwai bala'in sharri, akwai bala'in sharri. Ba ina cewa a guje su ba, kara kai yin gaba, ba ina cewa a guje su ba. A cikin dukkan alkhairi za ka samu akwai wani sharri da ba za a rasa ɗaya biyu. Amma ya ake yi? Na zo wajen sharri sai a tsalle ko yawa, sai a wuce. Iyaye, ina ba ku shawara. Sun ce za su ringa baiwa, cikin tsarinsu za su ringa baiwa 'ya'ya mata naira 40,000 40,000 a kowane wata. Kun ga wannan ai abin alfahari ne ko? Abin alheri ne, abin alheri ne. Wanda suka fito daga ta gefen jihar daga wayewa, yanzu ne mun ba abin ya zo mana, abin ba ya daɗe ba, ba yanzu ba ne. Yawwa, naira 40,000 40,000. Na da makwabci na wanda mun yi karatu a cikin masallaci, bayan mun gama sai ya tafi gida ya gagara bacci, sai ya tafi mun waya, ya ce shi ko wannan abu ya tada masa hankali, ya za a yi? Na ce ya aka yi? Ya ce ‘yata ta daɗe tana karɓan 40,000 40,000, kuma na tambaye ta ya za a yi da wannan 40,000, ko kuma a wajen meeting din mun magana, aka ce baban yarinya ya tashi ya ce nawa cikin 40,000 ɗin ko sai wa ‘yata akuya mana guda ɗaya ta ringa haihuwa. Su asalin wato masu gudanar da program suka ce kuɗinka ne, a matsayinka nawa uba, kuɗinka ne, ma'ana a cikin a naira 40,000 za a ƙwace maka yarka 40,000. A wajen aka ce kuɗinka ne, ya ce zai ɗauki wani ɓangare ya siya mata akuya ta ringa haihuwa ko a amfana a gaba. Suka ce babu ruwanka da kuɗinta, kuɗinta ne, kuɗinta ne. To kun ji iyaye, wannan kenan. Sannan ya tambayi yar, yake gaya mun cewa ya ce mata to ya za a yi yanzu 40,000 ɗin nan kina karɓa? Ta ce an gaya mana babu mahaifi ko mahaifiya da aka ba wa dama ya taɓa kuɗinmu. Kun gane? Ke da kike take roƙon naira 30, naira 50 kuɗin fanke, za ta je sai ki saya mata sandal da waye, yanzu an karɓe ta. In kin ce ba za ki saya mata waya ba ma, ku manta da wannan magana, ku manta da wannan magana. Domin ki jira daga nan insha Allah zuwa ɗan wasu watanni za ta iya mallakar wayan 200,000 zuwa sama. Wallahi za ta mallaka. Kuma suna da group da za su sa 'ya'yan a ciki. Daga ciki dai daga ƙarshe shine tallan shine mace ta auri mace 'yar uwarta, ma'ana mace ta yi duk abin da ta ga dama, iyaye kuma ba su yi su dakatar da ita. In ta yi in sun yi magana ma, dama ai su suke siya mata kaza kaza, shi yasa za su iya control ɗinta ko to tana da kuɗinta. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika. To ni dai yanzu ba zan ce alheri ko sharri ba, domin ƙungiyar tana da ƙarfi. Yanzu na za ga DPO ya zo, ina Abdulkadir, ina Abdulkadir yake? Ina nufin idan ka ga sharri a cikin alheri, to sai ka san yadda za ka yi ka tsame sharrin. Ba mu iya tata ba ne jama'a. Me yasa in kin yi tata kika yi nikan kamu kike sa tata, kike sa wannan ki tace ki ci mana da dusan? Ba sai a ci da dusan ba, amma me ake yi? Tacewa yake yi. Yawwa, to yanzu sai iyaye su je su gane wata hanyoyi za su tace. Amma wallahi idan kun takura wa 'ya'yanku a nan gaba kaɗan, kika ce ba za ta fita waje kaza ba, ba za ta je waje kaza ba, a ƙa'idar su shine su kai ki kotu, su kai ki kotu. Don haka kotunan mu muna jira daga nan wasu shi zuwa wasu shekaru, Allah ya sauka, za su fara hukunci tsakanin mahaifi da ɗaya in dai ajayi ta ci gaba. Wannan shine ƙa'ida. Allah ya sauka. Don haka wato gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa assalamu alaikum. Na aka zo mana ana ba mu paracetamol da artemether. Shi za da ma irin sun ce idan kai mahaifin ka ji tsoron Allah, to sai Allah ya sa tsoronsa a cikin zukatan 'ya'yan, sai su ji tsoronka. A nan garin ni na sha gani, kuma mun sani, ƙauye da birni, kiri-kiri za a zo a zauna a ce sai ka faɗi wata kalma ta fitar musulunci a baka magani. Ko ba yi wannan ba?
To a wannan kawai ci gaba ga samu, ai ci gaban karantarwa yanzu ko ka gaya wa iyayen, wallahi ina ga maka, to mu dai mun faɗa, mu dai abin da muka fi gani shine shi sharri in ya zo a guje masa gaba ɗaya. Mazala ne ya faɗi wannan, sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ma amartukum bi fa'tu minhu mastata'tu, yake ma na yi kuma an fajita dibu ko a farko duk abin da na hane ku na ce akwai sharri a cikinsa, sharri zai same ku, to ku guje masa kwata-kwata. Wannan mazala ne fada. Kaga ko wani zai kai ni kotu ma hadisi na fada ko yawa, kuma ban ce a gobe wani na ce ma na haitu kuma an fajita dibu, abin da mazala ya hane ku ya ce akwai sharri ku a ciki, to ku guje masa kwata-kwata. Wannan shine abin da zan yi. Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.